A yan uwa, bayan godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da kuma shaidawa babu abin bauta da gaskiya sai Allah, kuma lalle haka nan mun shaida Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Lalle ya ku bayin Allah, mu kwana da sanin cewa Allah Maɗaukakin Sarki ya gina addinin Musulunci akan manya-manyan rukunai guda biyar. Duk wanda ya tsare waɗannan rukunan ya tsare addinin Musulunci. Wanda ko ya yi watsi da waɗannan rukunai na addinin Musulunci guda biyar, to ya rasa addinin Musulunci. Allah ya tsare mu. Sa'an nan kuwa mu san da yawa daga cikin musulmai a yau akwai masu wulaƙanta waɗansu rukunai daga cikin rukunan addinin Musulunci nan guda biyar, musamman a duniyar musulmai a yau. Rowa da kuɗi ya sabbaba wa mutane watsi da rukuni na fitar da zakka a cikin dukiyoyinmu. Mutane an daina fitar da zakka, alhalin ko wannan zakkar Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta ta zamanto rukuni daga cikin rukunan addinin Musulunci guda biyar. Sa'an nan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya fitar da zakka a cikin dukiyar mawadata ya zamanto gwaji ne game da imanin su waɗannan mawadatan. Idan mutum zai yi imani da Allah, ya fitar da zakkar dukiyarsa kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi umarni, to wannan mutumin lalle ya yi imani da Allah Maɗaukakin Sarki. Amma duk mutumin da kaga ya ce ya yi imani amma bai fitar da zakka a cikin dukiyarsa, to wannan mutumin imaninsa bai samu zama a cikin zuciyarsa ba. Imanin ya tsaya a laifin baki. Allah ya tsare mu. Allah ya sanya wannan zakkan ta zamanto mizani wanda zai bambanta tsakanin mumini da kafiri. Shi mumini Allah ya wajabta masa ya fitar da zakka, haka nan kuma zai yi iya ƙoƙarinsa ya fitar da wannan zakkar. Shi kuma kafiri yana ganin ya fitar da wani abu a cikin dukiyar da Allah Maɗaukakin Sarki ya hore masa, wannan kaman asara ya yi, saboda bai yadda akwai sakayya ranar gobe kiyama ba. Haka nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan zakkar ta zamanto hanya ce wanda za ta tsaftace zuciyar wanda yake bawan Allah musulmi mawadashi daga ɗabi'u waɗanda suke na ƙasƙanci, ɗabi'u na rowa da kwaɗayin tara abin duniya da jiji da kai. Haka nan kuma fitar da zakka ya zamanto hanya ce ta taimaka wa waɗanda suke mabukata, hanya ce yadda za a toshe bukatun waɗanda suke matalauta da kuma waɗanda suke cikin matsatsin rayuwa. Haka nan zakka Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya ta ta zamanto hanya ce wanda za a kyautata wato rayuwar mutane gaba ɗayansu, wanda wannan rayuwar ta ginu akan samun wadatan dukiya. Da haka matuƙar waɗanda Allah Maɗaukakin Sarki ya hore musu dukiya suna fitar da dukiyarsu, suna ba da zakka ga waɗanda suke mabukata, to rayuwar waɗannan mabukatan zai daidaita. Haka nan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya wannan zakkar ta zamanto dalili na samun faɗaɗar dukiyan waɗanda suke mawadata. Zakka za ta sanya albarka a cikin dukiyar wanda ya fitar da zakka. Haka nan ‘yan kasuwa, haka nan masu sana'o'i, idan suna fitar da zakka, Allah Maɗaukakin Sarki zai sanya musu albarka a cikin harkokinsu. Amma matuƙar mutum bai fitar da zakka, to ko da ko ya ga wannan dukiyan ya taru da yawa a hannunsa, to za ka ga wannan dukiyan babu albarka. Allah Maɗaukakin Sarki ya tsare mu. Don yana daga cikin albarkan dukiya mutane su amfana da wannan dukiyar. Amma da zaran mutum ya tara dukiya, mutane ba sa amfanuwa da wannan dukiyar, to dukiya ba ta yi albarka ba. Sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya zakka a fitar da ita a ba da ta ga waɗanda suke sun cancanta a ba su zakka, don kada ya zamana dukiya ta taƙaita a hannun waɗanda suke mawadata kaɗai. Idan ba ana fitar da zakka ana ba da sadaka ba, to za ka ga kowa duk mai kuɗi sai ya tara kuɗinsa ya zauna a kai. To Allah Maɗaukakin Sarki bai sanya dukiya kuma ya zamanto haka ba. Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar da dukiya Gwargwadon yadda zai biya mana bukatunmu mu al'ummar duniya. Idan ka ga wa'in sun fada cikin matsatsi, wahala a rayuwa, to akwai waɗanda suka riƙe musu haƙoƙinsu, ba su ba su waɗannan haƙoƙin ba. Amma muddin za a fitar da haƙoƙin da ya kamata a basu, to kowa zai samu wadata, zai samu yalwata. Allah Maɗaukakin Sarki ya samu gane. Saboda ire-iren waɗannan dalilan da waɗansu da ba mu sani hikimar da Allah ya sa ya wajabta zakka ba, sai Allah subhanahu wata'ala ya farlanta zakka akan dukkan wani musulmi wanda ya mallaka nisabi. Ya fitar da zakka a cikin dukiyarsa, ya fitar da zakka a cikin dabbobinsa, a cikin kayan nomansa da makamantansu. Allah Maɗaukakin Sarki a cikin Alkur'ani yake cewa, ku tsayar da sallah, sa'an nan kuwa ku ba da zakka. Gurare da yawa a cikin Alkur'ani, duk inda Allah Maɗaukakin Sarki ya yi maganar sallah, zai kawo maganar zakka. Da haka sallah da zakka tare suke tafiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an gina addinin musulunci akan rukunai guda biyar: kalimatu shahada, da kuma shaidawa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, da yin sallah, da ba da zakka, ziyartar ɗakin Allah, sa'an nan kuma azumtar watan Ramadan. Wa'annan ababe guda biyar a kansu ne aka gina addinin musulunci, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Don haka duk mutumin da ya ce bai yadda da zakka ba, bi ma'ana bai yadda cewa wajibi ne a fitar da zakka ga wanda ya mallaki nisabi ba, to wannan mutumin ya yi ridda, ya fita addinin musulunci. Allah tsare mu. Amma mutumin da ya yadda cewa zakka ta wajaba, amma ya ƙi fitar da zakka a cikin dukiyarsa saboda rowa da kuɗayin tara abin duniya, to wannan mutumin akan lissafa shi a cikin waɗanda suka aikata manya-manyan zunubai. Kuma addinin musulunci bai ƙyale shi haka ba. Addinin musulunci ya wajabta wa shugaba ya ƙwato wannan zakkar a hannunsa da ƙarfin tuwo, ko ya so ko ya ƙi, wajibi ne a ƙwato wannan zakkar. Sa'an nan kuma a ladabtar da shi. Idan ya tsaya ya ce zai yi faɗa akan dukiyarsa kada a fitar da wannan zakkan, addinin musulunci ya halatta wa shugaba ya tara mutane a yaƙe shi har sai ya koma a ƙarƙashin dokokin Allah, ya yarda cewa zai ba da zakka. Shi yasa Allah Maɗaukakin Sarki ce idan har suka tuba, suka tsayar da sallah, suka ba da zakka, to sun koma sun zamanto ƴan uwanku a cikin addinin musulunci. Haka nan ya tabbata a cikin hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa an umurce ni na yaƙi waɗanda suke kafurai har sai sun shaida babu abin bauta da gaskiya sai Allah, su shaida kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, su tsayar da sallah, su ba da zakka. Annabi ya ce idan suka aikata haka, jinajinansu sun tsira daga gare ni, sun tsare jinajinansu da dukiyoyinsu, sai abin da ya zamana haƙƙi na Allah Maɗaukakin Sarki, haƙƙi na addinin musulunci a kansu. Sa'an nan abin da ya rage kuma hisabinsu yana nan a wurin Allah Maɗaukakin Sarki. Allah sa mu gane. Shi yasa Abubakar Siddiq radiyallahu anhu, bayan wafatin Annabi sallallahu alaihi wasallama, da yawa sun yi ridda suka ce ba za su ba da zakka ba. Sai na Abubakar da yake gargaɗin su ya ce, wallahi da ashe wa'annan mutanen a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam suna ba da ƙasƙantattun 'ya'yan dabbobinsu a madadin zakka zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu kuma su koma su hana wa'annan. Sai na Abubakar ce, wallahi sai na yaƙe su akan wannan abin da suka hana, sai sun bada. Wannan hukuncin da Allah Maɗaukakin Sarki ya tanada wa waɗanda suka ƙi bada zakka, Allah ya tanada wannan hukuncin ne don ya sauƙaƙa musu, ya taimaka musu. Allah ya tausaya musu ne don kada su gamu da ajalinsu, su je su haɗu da Allah ranar gobe kiyama suna ɗauke da zunubin rashin fitar da zakka. Allah Maɗaukakin Sarki bai so a ƙyale su sai sun je ranar gobe kiyama, sa'an nan kuma Allah Maɗaukakin Sarki ya musu hisabi. Ba kamar yadda waɗanda ba su fahimci addinin musulunci suke cewa a'a, duk abin da ka aikata na sabon Allah ai tsakaninka da Allah ne, babu abin da wani zai maka shishigi a cikin sabon da ke tsakaninka da Allah. Allah bai ce haka ba. Manufar ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ce ya sanya Annabi Adam ya zanto khalifa a ban ƙasa, wato khalifan Allah, ya zartar da hukunce-hukuncen Allah ba sai an je lahira ba.
Allah ya sa mu gane. To don haka idan mutum aka wayi gari ya je da ire-ire waɗannan zunuban a gaban Allah ranar gobe kiyama, to wallahi sai ya tsine wa kansa albarka, ya tsine wa zuciyarsa da ta sallada a kansa har ya kasa fitar da zakka. Sa'an nan kuma sai ya la'anci waɗanda suke makusantansa, ‘yan uwansa gaba ɗaya da ba su tsaya masa ya fitar da wannan zakkan ba. Hakanan abokanansa, hakanan waɗanda suke shugabanninsa, waɗanda ya kamata su tilasta shi ya fitar da wannan zakkan suka ƙyale shi, a ranar gobe kiyama sai ya tsine musu. Waɗanda suke ganin kamar suna shugabantar mutane, suna ƙyale mutane suna aikata abin da suka ga dama a yau, kamar tausaya waɗannan bayan Allah suke, to wallahi suna kan kuskure. Ranar gobe kiyama waɗannan talakawan da ba a tilasta su suka bi dokokin Allah ba, idan ana musu azaba za su rinka tsine waɗannan shugabannin, shugabannin ma suna tsine musu albarka. A haka za a rabu ranar tashin kiyama dutse a aljihu. Allah tsare mu. Wannan lokacin kuma duk waɗanda ake a gaban Allah ranar gobe kiyama bai da amfani, saboda an makara. Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa duk wani wanda yake da zinariya ko azurfa, sa'an nan bai ba da haƙƙinsu ba, fashe ranar gobe kiyama za a shimfida adadin wannan zinariya da azurfa. Abinda yasa ake maganar zinariya da azurfa, zamanin da kuɗin da ake amfani da su su ne kaɗai zinariya da azurfa. Amma yanzu naira ita ta maye gurbinsu, naira da dala da euro da pounds da riyal ko sauran kuɗaɗe gaba ɗaya su suka maye gurbin zinariya da azurfa. Da haka abin da ya wajaba a cikin zinariya da azurfa na zakka shi ya wajaba a cikin naira da dala da pounds da sauransu. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce duk wanda ya tara su bai fitar musu da zakka ba, ranar gobe kiyama za a maida su zamanto falalen dutse, sai a shimfiɗa su. Sa'an nan kuma sai a haƙa wutan jahannama, wannan falalen dutsen ya koma jajawur. Sa'an nan a kwantar da wannan mutumin akan wannan falalen dutse, a rinƙa ƙona wato sassan jikinsa, ɓangaren hagu da ɓangaren dama, a juya shi kuma a kwantar da gadon bayansa ya ƙone. Sa'an nan kuma a kwantar da shi akan goshinsa ya ƙone. Haka nan za a rinƙa jujjuya shi har sai wannan falalen dutsen jajawur ɗin nan nashi gaba ɗaya ya mutu. Sa'an nan sai a sake haƙa wata wutan kuma. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce haka za a rinƙa masa azaba har tsawon shekara 50,000. Wato ranar tashin alƙiyama lissafinsa inda za a auna ne a shekarun duniya, to ranar yinin guda ɗaya yana daidai da shekaru 50,000 a rayuwarmu na duniya. To haka nan wannan mutumin za a rinka masa azaba sabida bai fitar da zakkan dukiyarsa ba har sai an gama hisabi. Idan aka gama hisabin mutane, sa'an nan Allah Maɗaukakin sarki sai ya waiga ya kalli wa'annan masu, wa'anda suka hana zakka a rayuwar duniya, sai a duba halinsu. Annabi sallallahu alaihi wasallam shi, sa'an nan sai a duba ko wutan jahannama za a yi da su ko kuma Allah zai gafarta musu ya kai su aljanna bayan an gama musu hisabi a azaba na tsawon shekaru 50,000. Shekara 50,000 ana mutum azaba, ai ya isa, ko ba a kai shi wutan jahannama ba ya isa. Menene muke gudu a duniya? Kada mu fada azaba na shekaru 50 zuwa 60 kawai, don abin da mutum zai yi a rayuwar duniya ya more rayuwarsa shekara 50 zuwa 60, ko ba haka ba? A lokacin da kake ɗan ƙaramin yaro, shekara 1 har zuwa shekara 7, mai ka sani na daɗin rayuwar duniya? Har zuwa shekara 10, ko ba haka ba? To daga shekara 17 za ka fara sanin daɗin rayuwar duniya. Daga nan kuma idan ka kai shekara 40, 50, 60 zuwa 70, me ya rage maka kuma na jin daɗin rayuwar duniya? Me za ka samu? Rayuwar duniya ta ƙare maka. To amma tsawon wa'annan shekaru, ƙananun shekaru, muka zauna muka dukufa dare da rana muna neman duniya, amma mun manta da a gabanmu akwai shekaru na kwanciyar kabari wanda babu wanda ya san adadin shekarun da zai kwanta a cikin kabari. Shekarun da za a yi ana hisabi shekara 50,000. To bayan nan kuma Allah ya tsare mu, wanda ya shiga wuta bai san adadin da shekarun da zai yi a cikin wutan jahannama ba. Idan dawwama zai yi, ya aikata shirka zai dawwama, to wannan kuwa babu ranar fita a cikin wutan jahannama. Allah ya tsare mu. Don haka ƴan uwa, mu yi iya ƙoƙarin mu Mu kuɓutar da kawunanmu daga azabar lahira. Azabar duniya ita tana da ƙarshe. Ya ku bayin Allah, mu yi iya ƙoƙarinmu kada mu siffantu da siffofi na rowa da kuɗayin tara abin duniya. Wa'annan siffofi guda biyu siffofi ne wa'anda suke siffofi na kafirai, wa'anda suke batattu, wa'anda suke masu fasadi da sabon Allah. Allah maɗaukakin sarki a cikin Alƙur'ani yake cewa lallai Allah maɗaukakin sarki bai son wa'anda suke masu girman kai, masu alfahari, su ne wa'anda suke marowata, suna umurtan mutane da rowa, suna ɓoye abin da Allah maɗaukakin sarki ya hore musu na dukiya. Ba sa so su nuna cewa suna da dukiya, bare ma a ce musu su fitar da zakka ko su ba da sadaka ko su taimaka wa marayu kuma buƙata. Suna ɓoye arzikin da Allah maɗaukakin sarki ya ba su. Allah maɗaukakin sarki ce sun butulce wa ni'imar Allah, sun kafirce wa ni'imar Allah. Allah ya ce mun tanada wa waɗanda suke kafirai azaba mai raɗaɗi ranar gobe kiyama. Su ne waɗanda suke idan za su ba da dukiyansu, sai idan an tara 'yan jaridu, za a yaɗa labarin cewa wane ya ba da kaza, wane ya yi kaza, ga masu ɗaukan talabijin suna nan ana ɗaukansa. To wannan lokacin za ka ji suna ba da miliyoyi. Allah maɗaukakin sarki ce to wa'annan duk ire-irensu Allah maɗaukakin sarki bai ƙaunar su, bai son su. To sa'an nan kuma idan muka duba, wane ne mafi tsananin rowa fiye da sama da mutumin da ya ƙi fitar da zakka? Ai mutumin da ya kasa fitar da zakka ba zai iya ba da sadaka ba. Wanda yake iya fitar da zakka shi zai iya ba da sadaka na taɗawu'i. Allah maɗaukakin sarki ya samu gane. Shi addinin musulunci addini ne na kyauta da karamci da taimako da tausayawa waɗanda suke mabukata. Da haka za ka ga musulmi ya siffantu da waɗannan kyawawan siffofi na kyauta da karamci da taimakawa waɗanda suke mabukata da kuma tausaya musu. Wanda ko yake kafiri za ka ga ya siffantu da munanan siffofi na rowa da ƙyashi da hasada da makamantansu. Da haka kai abin da ya rage kai musulmi, a wani ɓangare za ka karkata, wani ɓangare ka zaɓa, wani ɓangare ka ga ya fi maka? A rinka ambatonka da cewa kai mai kyauta ne, mutane su yabe ka, mala'iku su yabe ka, Allah ya yabe ka, wannan ka zaɓa? Ko kuma a rinka kushe ka daga nan duniya, kai marowaci ne, kai mai hasada ne, mutane su kushe ka, mala'iku haka, Allah haka, wani ɓangare ka zaɓa? Ya kai ɗan uwa musulmi, ka zaɓi siffofi na addinin musulunci. Da fatan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon siffantuwa da siffofi na addinin musulunci. Allah ya ɗaukaka musulunci da musulmai, ya kaskantar da kafirci da kafirai. Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana zaman lafiya da kwanciyar hankali a nan ƙasar da sauran ƙasashen musulmai gaba ɗaya. Ko kuma mu ce ya Allah maɗaukakin sarki ka ƙara mana zaman lafiya. Dan idan muka ga yanayin da waɗansu ƙasashe suke a ciki, za mu fahimci cewa mu muna cikin zaman lafiya. Sai mu roƙi Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara mana zaman lafiya. Waɗanda suke cikin tashin hankali wanda yake ya fi namu, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye musu. Allah maɗaukakin sarki ya sanya mana albarka a cikin dukiyoyinmu da ƴaƴanmu da iyalanmu. Allah maɗaukakin sarki ya kare mu daga dukkan masifun duniya. Allah subhanahu wa ta'ala ya tara mu a cikin jannatul firdaus gaba ɗayan mu. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Qumu ila.